Tsakanin al'umma. Rundunar samar da tsaro ga farin kaya ta ƙasa, wato Civil Defense reshen jihar Zamfara, ta kama wani mai suna Isa Ibrahim, ɗan shekaru 45, wanda kuma ake zargi da mayar da gidansa wurin sa mata karuwancin dole a unguwar Gwaza ta garin Gusau. Wanda ake zargin an gabatar da shi gaban manema labarai tare da 'yan matan da yake haɗawa da maza domin a bashi kuɗi ₦500 bayan an gama amfani da su. Inda kuma ya amsa cewa ya kwashe sama da shekaru 10 yana gudanar da wannan mummunar sana'a. Ya kuma ce hukumar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta taɓa kama shi da irin wannan laifin, amma aka sake shi bayan ya ba da abin sayan goro.
Sunanka?
Sunana Isa Ibrahim.
Ka ji abin da aka karanta dangane da kai. Ya abin yake?
To, abubuwan da ya faɗi dai, eh, haka ɗin ne game da waɗannan abubuwan da ya faɗi.
Ka aikata kenan?
Na aikata su.
An ce kuma ka shekara 10 cikin irin wannan sana'a.
Eh, insha Allah.
To, wata hukuma da ta taɓa kama ka?
Na'am?
Akwai hukuma da ta taɓa zuwa wurinka dangane da lamarin?
'Yan sanda ba?
An kama ka?
Eh.
To ya aka yi?
To sun kama ni lokacin nan da suka kama ni, shi wani ɗan sanda ne shi ya zo ya kama ni, shi lokacin nan ba shi ₦2,000, mun ka dai rabu da shi lahiya dai haka dai.
To su kuma uwayen yaran fa, ya kake da su?
A uwayen yaran, ni ban ma san uwayen yaran ba, saboda su yaran ma su ka zuwa su kawo kansu ma. Kuma ba ni ka kiransu ba, su ka zuwa. Dan cikinsu ba wanda ni ka kira cikinsu.
Sai ya aka yi suka san kana wannan sana'a, su yaran?
Ai su ainihin mazan da Shi ne ce ainihin wasu mazan da ka kawo yaran.
Yaran dai, yaran mata.
In suka kawo yaran, sai su kuma yaran daga baya kuma sai su zagayo su dawo su ɗai. Su ce su kawo kansu, eh. Su nuna cewa su suna neman kuɗi.
Ba ka gaya mun cewa kana kira su lokacin in sun Sun maza din sun zo.
Mazan ne. Maza ne ka kira, ba mata ba.
Ka bari yi magana. Ba ka ce ka gaya mun cewa in sun zo, in maza din sun zo, in su ba su nan sai ka kira su da waya sai su zo ba? Ai mata din.
In matan sun ka zo sun kira mazan su zo.
Ba haka ka gaya mun ba. Ina da shi rubuce.
Su matan ba su ma da waya hannunsu ma. Su mazan su adda waya ma. Eh.
Kai ke kira maza kenan?
Eh, yauwa.
In matan sun zo.
In matan sun kawo kansu. Eh, dan matan ma an ka bincika duk ba su ma da waya hannunsu.
Me yasa ba ka kore su ba?
Eh, gaskiya yana ma kore su ma, cikin ma haka ina ma kore su kenan ma. Akwai wannan ma wata ta zo ta nuna min cewa wallahi, gaba ɗaya duk yau bata karya ba. Shi yasa dan Allah in samu ta wannan zai ɗan samu ya yi amfani da ita, ta samu wani abu.
To kai me yasa ka shiga cikin wannan sana'ar?
To, abubuwa dai kawai da ƙaddarori ce Allah ya kawo, kuma mutum na neman tuba ga Allah ya yafe mai ga abubuwan, kuma in Allah ya yarda shi ne na ƙarshe ga mutum ga waɗanga abubuwan da ba su da kyau. Ka san, duk abun da ya zo ma, mutum sai imani da shi, cewa gashi dan ba aikina ba ne.
Baka san Allah ya hana ba kuma hukuma ta hana?
Allah ya hana sosai ko. Kuma muna roƙon Allah kuma ya bari ya hana mu bayyana yin waɗannan abubuwan da ba su da kyau.
To yanzu gashi ka zo hannun hukuma dangane da wannan lamari.
Wallahi ko.
To yanzu me za ka ce?
To, ai abun da zan ce kawai sai dai in ce Allah ya raba mu da wanga abun, kuma Ubangiji Allah ka sa daga yau, daga wanga yau mutum ya bar wanga abubuwan gaba ɗaya.
To da ƴan uwan waɗannan yaran da kuma da iyayensu da suka ci ma haƙƙi, ya kake za ka ce kuma?
To, iyaka kawai in nemi yafiya gare su, duk abin da sun ka ce to shi kenan.
Wasu daga cikin waɗannan 'yan mata da ake wannan abun da su sun bayyana cewa suna shiga cikin wannan aiki ne ba tare da sanin mahaifansu ba. 'Yan matan, waɗanda mafi yawansu 'yan shekaru 16 zuwa 25 ne, sun ce ana ba su ₦2,000 zuwa 3,000 idan aka gama amfani da su.
Fatima Yusuf, shekara ta 16.
Ya aka yi kuka haɗu da wannan Malam Ibrahim?
Muna haɗuwar mu da shi ya can gida ne, muna zuwa can gida ne, in mun ka tahi, mata da maza na taruwa gidan. In an ka tahi, kowa gama lalura tai, in an yi lalurar da za a yi da kai, za a baka 3,000 ko 2,000.
To shi ne ka ba da abun ga nan gidan. Mata da maza na taruwa nan gidan.
To shi ya aka yi kisan gidan ana wannan abin?
Ni ma tahowa na nan gidan, amma haɗuwa ta da shi nan gidan wani ɗan kabu kabu ya kawo ni nan gidan. To tun da ya kawo ni 2000, 3000 da ana bani.
Yanzu kamar ke nawa ake baki? Gidanku an san kina zuwa?
Ba a san ina zuwa ba.
To gidanku ba a iya ɗaukar nauyinki ne?
Gaskiya ana ɗaukan nauyi.
To me yasa kike zuwa? Hmm? Yes. Sunanki?
Sunana Hauwa'u Muhammad.
To ga dukkan alamu ke kina da ke ana cewa ke san abin da kike yi. Ya aka yi ki shiga wannan lamarin?
Eh, gaskiya ni ban cewa rashi ko kuma wani abu, a'a, kawai sa kaina na yi.
Ok, ba shi ya kira ba wanda ya gayyato ki, ke kika ji?
A'a, akwai wani Jamilu wanda in ya zo ina haɗuwa da shi nan gidan. So shi sai in zo wuri ne, in ya zo zai kira ni a waya ya ce man ya zo. To in ya zo ina zuwa nan wurin ina hira da shi nan wurin. Yana sallama ta, wataran ya ban 3,000, wataran 4,000.
To in ya baki, ke kuma ya kike sallama mai gidan? Mai masaukin bakin ku?
500 ce aka ba shi.
Ok, ba ku ke bayarwa.
Eh, ni dai bai ansa kuɗi garan, ban taɓa ba shi kuɗi ba.
Sunanki da unguwa?
Aisha Lawali.
Daga wace unguwa?
Fira da Kwaɗi.
Hira da Kwaɗi. Daga can kike zuwa nan gidan wannan bawan Allah?
Eh, daga can nake zuwa.
To ya aka yi kika san wannan gidan, nan gidan shi?
Ƙawata ce ta kawo ni.
Ta kawo ki. To me yasa kin ka shiga cikin wannan hali?
To gaskiya ni ma dai tsautsayi ne kawai ya kai ni.
Gidanku ba a iya ɗaukar nauyinki ne?
Ana iyawa.
To kin san wannan halin ya dace ko bai dace ba?
Gaskiya bai dace ba.
To me za ki ce ma iyayenki da kika ɓata ma rai idan suka ji haka?
Gaskiya ba su jin daɗi, ni ma gaskiya ban jin daɗi.
To me za ki ce game da za ki ce musu?
Sai dai in ce kawai duk abin da na masu su yafe min kuma su yi haƙuri, gaskiya ba zan ƙara ba.
To Allah shirya mu. Allah ya shirya.
Amin.
Ke gabatar da waɗannan mutane a hedikwatar rundunar, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Civil Defense ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Mr. Oche Iko, ya ce za su gabatar da wannan ɗan ta'aliki a gaban kuliya, sa'an nan su tuhume shi da sanya ƙananan yara karuwancin dole da kuma safarar ƙananan yara.
Hukumar civil defense zai su ɗauka mataki a kan shi. In sun yi bincike, in sun gano cewa lailai yana da hannu ciki irin wannan miyagun abu, zai mu kai shi kotu, daga baya kotu din sai mu kai shi gida yari.
A halin da ake ciki dai ana nan ana gudanar da bincike akan waɗannan mutane kafin a gabatar da su gaban kuliya domin musu hukunci. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,